Gaskiya abin ya wuce da muke tunani. Dama kusa tana ciwon koda ne?
Eh, ƙwarai kuwa. Tana da shi, ba shi ne tana ce tana yawan ciwon baya da ciwon ciki ba? Har mai anguwa ya ce in dinga bata rake?
To yanzu gaskiya sai an mata aikin koda. Sai an mata dashen koda. Wato transplant.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da yake ana iya cire nauni a sa ma wani.
To a cire nawa mana likita, sai a sa mata.
Ai ko mata koda ɗaya kuke da shi.
Inna lillahi wa
Maza ne suke da guda biyu.
To nawa fa?
Ba zai yiwu ba. Saboda shekarunka sun wuce yadda ake buƙata, an fi son matashi ɗan shekara 30 ko 25.
Lillahi wa inna ilaihi. To yanzu ya za mu yi kenan?
Likita, ka taimaka mana dan Allah, ka taimaka mana likita.
Cikin gaggawa ake so a aikin nan nan da awa 2.
A shirye nake na ba da ta koda. In dai har Fatima za ta samu lafiya.
Akasi tuntuɓan rayuwa, akasi ya soyayya. Zan rayu tare da ke har abadan ba zan ƙi ki ba. Ni dan ya mahaɗi.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Malam, lafiya? Yau kwana 4 kenan in zan tafi ko kuma in zan dawo nakan ganka a nan gurin, lafiya?
Kai ma a nan anguwan kake?
Eh, a nan anguwan nake. Ga gidan wannan.
Kai ɗan gidan su Fatima ne?
Eh, ƙwarai da gaske, ni yayanta ne.
Tun da Kano nake, ina son Fatima, ina ƙaunanta. Amma mahaifinku ya ce ba zai bani ita ba saboda bambancin aƙida. Dan Allah na annabi ka taimaka ka roƙa min mahaifinka ko zai taimaka ya bani aurenta.
To ai baka san bata da lafiya ba ne?
Eh?
Ƙwarai da gaske, ɗazun da safe na je na kira musu keke napep, lokacin ma na ganka a shingiɗe a jikin falwaya.
Wallahi da yake kwana ne ban samu bacci ba saboda sanyi da sauro da ke ta'addaba ta. Sai da safe da rana ta dan fito sannan na samu na rintsa. Dan Allah da annabi me ke damunta?
Wallahi ba mu sani ba, amma dai suna can dai asibitin.
Wani asibiti ne, ya suna asibiti?
Mina International Hospital.
Mina International Hospital?
Eh.
Eh, wace hanya ake bi?
Ka bi nan. In ka bi nan.
Ba damuwa, zan tambaya, kar ka damu.
Kai yayanta ne?
Bayanta ba ne, ni masoyinta ne na haƙiƙa wanda yake fatan su rayu tare su mutu tare.
To. Eh, abe shi kenan ai.
Dan Allah dan Annabi baba ku taimaka ku bani auren Fatima, wallahi ina son.
Ai yau ma ka kira zuwa daura.
Wallahi mun baka ita.
Ka tabbatar da cewa za a yi wannan abu.
Mun baka ita.
Mu je live a maka check up. In kuma ya daidai sai ka sa hannu sai a cire.
Ba matsala insha Allah.
Ba matsala likita, mu je.
A'a, ba sai kun biyo mu da shi ko za mu tafi.
To shi kenan, mun gode.
Oh. Ah, akasi ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam.
Na'am.
Ka sani damuwa ta tashin hankali na. Kwanaki 4 Abdul bai dawo ba. Ni yanzu ina so ka bani izini zan je ma'aikatar tasu ko kuma can in je in tambaya menene dalilin da yasa bai dawo ba. Hankali na fa a tashe ki, ko bacci ba ni iya yi fa. Jiya bacci ba na kasa yi.
Haba mama Abdul, ba mama Abdul. Ni ya kamata a ce na je wajen aikin su, amma ba ke ba. Ni kaina abin ya dame ni. Amma na tabbatar da ce Abdul yana cikin kwanciyar hankali, yana hannu na gari, ba wani abin da zai tada hankali ba ne. Ina so in na gama wannan karatun zan leƙa wajen aikin nasu in tabbatar na je na ji abin da ke faruwa. Me na ki na tada hankali?
To.
Haba.
Ka san dai ɗa da mahaifi ai sai Allah.
Na sani, na sani.
To saboda haka ni dai yanzu abin da nake so da kai sadaka lawar azin ka tashi. Ka tashi ka je ka sami 'yan kamfanin nan in je halin da ɗana yake ciki. Idan ba haka ba malam, to yau fa ɗanyen tuwo zaka ci. Saboda hankali na a tashe yake.
To kin gani da kai sani ne ko?
Kai.
Allah ka samu dace.
To, alhamdulillah.
Eh, gaskiya.
Mun samu nasara akan ayyukanmu duk guda biyar. Allah ya bata lafiya. Sai mu miƙa godiyarmu ga Ubangiji.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne likita. Ai mu fa alhamdulillah mun ji daɗi.
Sai dai gaskiya akwai wani abu guda ɗaya da nake so ku a matsayin ku na iyayenta. Yana da kyau ku dinga kiyayewa duk abin da take buƙata inda ya sa ta farin ciki, ku yi ƙoƙari ku mata.
Insha Allah.
Sannan abu na biyu, duk wani abu zai ɓata mata rai, ku yi ƙoƙari ku kiyaye shi.
A dama ne matsalan. Daga ni sai uwanta.
Ni ban za ku ba ma.
In Allah da daga wannan karan an yi kenan an gama.
To shi kenan, ba matsala ba, alhamdulillah mun gode Allah. Sannan kuma saura kai, ka ga dai halin da kake ciki.
Sai ka daina duk wasu abubuwa na motsin ƙarfi kamar guje-guje, ɗaga abu mai nauyi. Ka san cewa yanzu an cire maka koda guda ɗaya, saura ɗaya ne. Kai ma kanka a cikin matsala ne yanzu, to sai ka kiyaye. Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin, amin.
Eh to, zan dai je zan shiga ofis in duba in duk Allah ke ciki, zan zo ma bayani.
To shi kenan, mun gode likita.
Saka da alkhairi.
A ba komai wallahi.
Mun gode.
A ba komai. Sai dai abin da nake so ku fahimta a nan shi ya kamata ku kiyaye akan duk abin da aka faɗa muku.
Insha Allah.
Duk wani dokoki ne na sa ku aka ya kamata ku kiyaye.
In Allah ya yarda.
Samun zaman lafiya. Na san dama an riga an ba ku takardar salama shi sa ku zo yanzu. Ka zo.
A eh, yana wajen mu.
To yana da kyau. Na gode sosai.
Mun gode.
Mun gode, mun gode.
Saka alkhairi.
Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka da
Mun gode.
Shikenan.
Assalamu alaikum. Mama?
Wa alaikum salam. Abdul!
Na'am.
Barka da zuwa.
Mama.
Sannu da zuwa Abdul.
Na same ku lafiya?
Lafiya lau. Ikon Allah ka tafi shiru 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 ka ta min Abdul ɗinka.
Wannan Abdul? Abdul,
Wallahi ni ne.
Shu shu shu.
Daga ina ka?
Wallahi baba daga Niger.
Duk na ga ka susuce ne, duk kawon canza jikinka ya sanyi. Lafiya dai ko?
Wallahi baba tafiya ce aka dan samu matsala amma yanzu komai ya sese.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah tunda dai ga ka dawo lafiya ai shikenan.
Mun gode ma Allah.
Sai dai baba ku yi haƙuri na ɗan yi muku laifi.
To
Wallahi abin da na ce muku zan je yi ba shi na je yi ba.
Nufin ka mana ƙarya kenan.
To
Na ce muku zan je aiki amma ba aiki ba ne kai da Allah ina neman afuwa ku yafe mu.
Sun gidawa.
Yawa san. Sai dai ku yi min afuwa ku yafe mu.
A'a, ai yafiya Allah ya ka roƙa maka.
Shi za ka roƙa ya yafe maka ƙwarai.
To baba wallahi a tafiyar da na yi Fatima da muke soyayya da ita ne sai ta je gida da yake yan Niger ce ita. To da ta je gida shine sai iyayenta suka ce inda gaske nake yi ina son ta nima in je. Shine na je, da na je kuma sai aka dan samu matsala amma sai aka daidaita daga baya. Shine suka ce ma in turo iyayena a zo a yi magana aure, shine na zo in same ku baba a taimaka.
Ai magana aure?
Eh mama.
Da ita ɗin za a yi magana aure, Bilkisun kuma ya za a yi da ita?
A mama Bilkis ce muku tai muna soyayya da ita.
To son ka take za kuma ku yi aure.
Wai bai sani ba ma.
Eh, bai ma sani ba.
Ni kawai ni na ɗauke ta matsayin ƴar uwata muna mutunci da ita. Ni iya haka kawai na sani ba ban san muna wata soyayya ba. Ni Fatima nake so, ita nake ƙauna, ita nake burin in yi rayuwa da ita.
Caɓi can.
A jama'a assalamu alaikum, sunana Fatima kuma Fatima a cikin fim ɗin Akasi. Da Allah duk wanda ya gama kallon wannan, da Allah ya danna mana liking sannan ya mana subscribing, ya danna ya yi comment, ya yi liking dan Allah. Kuma ina albishin sanar da ku akwai wani gasar da muka saka, mutane 10 na farko da za su yi comment, su yi liking, su yi sharing suna da kyautar ₦10,000 kuma. Idan har kai comment ka faɗi abin da ya ƙunsa episode 1, ka shiga ku yi comment, ku yi liking dan Allah, inda hali ku yi sharing dan Allah. Wallahi na sha wahala a aikin nan, muku kwana muna aiki wallahi dan Allah. Wallahi idan ba ku yi ba za ku sa ni kuka saboda wahalar da na sha a wannan aikin. Dan Allah ku yi comment, ku yi liking masoya dan soyayyar ku da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ku yi comment, ku yi sharing dan Allah.
Akasi ne, akasi ne, akasi ne, akasi. Na makance kanki ban ganin komai, na ɗimauce a kanki ban bi komai.